Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi shi ya fi tsayawa kan wannan gaban cewa za ka ga wani malam zai ɗauki yana so ya tafi aikin umara. Ya ji umaran nan idan ya fi so kaza. Sai kuma makwabcin shi bai da lafiya, makwabcin shi babu abinci, makwabcinsa 'ya'yansa ba sa zuwa makaranta, yana da amini ya samu kariyar arziki.
bai da yadda zai
A madadin ya ɗauki umarat sai ba wannan bawan Allah da ya samu kariyar arziki bar a farko Ya ɗaga.
Ƙila ya ɗaga.
Ba mamaki Allah ya fi farin ciki da wannan da ka rufa ma asiri akan umarar da kai na fila ina za ta ce tana ƙasa da mustahabbi a wani ta zama ƙasa da mustahabbi A ta yawa.
Tun da ta yawa.
To irin wannan malam shine idan ba gaskiya an wayar masu da kai ba, to yawan gasa cewa duk shekara sai na je da abokan Kada ce gaza.
Kada ce na gaza.
To shi ne ina ga yake taimakawa ba sa dubiya ga wancan aiki.
Na fahimta.
Ko za a nuna masu falalar rufa mu wani asiri da ka je ka ga wani cikin kangi ka fitar da shi, abinda haka yake kai bawa zuwa gare shi a duniyarsa da lahirarsa.
Gaskiya ne.
Eh malam.
Za mu riƙe ƙaimi in Allah ya so yadda.
Yawwa.
Amma lallai fidda wanda ke cikin baƙin ciki cikin baƙin ciki, malam, ba wanda zai iya gaya maka falalarsa sai shi Allahnka. Ka samu mutum na cikin yanayi, Allah ya taimake shi ta hanyar ka. To ina tabbatar maka ba wanda zai iya gaya maka girman falalar wannan aikin sai shi Allahnka kawai. Wai in kai maka ƙarshe kenan. Duk abin da za a ce maka na lada da falala, a to iya wanda ka ji kai wani. Amma abin da actually abin da wanda zai iya gaya maka yadda abin yake, to shi sai Allah subhanahu ta'ala. Saboda ai hadisi ya tabbata yana cewa, misali yadda Allah ke farin cikin da tuban bawa, kamar mutumin da zai zo ne ya ɗauki tafiya cikin sahara a kan raƙumi, yana bisa raƙuminsa sai bacci ya kwashe shi, sai ya nemi raƙumin ya rasa. Ga cikin sahara da abincin shi da guzurinsa da komai, raƙumin ya tafi bai san inda zai gan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shikenan sai dangana ya ce bari in kwanta. Yana cikin baccin yana tashi sai ya ga raƙumin kuma ya dawo.
La hawla wala quwwata.
To saboda jin daɗi da farin ciki yana so ya bi Allah, sai ya ce Allah kai ne bawa na, ni ne mahalicinka.
Saboda farin ciki.
Saboda farin ciki.
Ya hayyu ya qayyum.
To Allah subhanahu ta'ala ya fi wannan bawa jin daɗi da farin cikin tuba idan mutum ya tuba. To kuma haka fidda mutum cikin ƙangi, ka taimaki wanda bai da shi. Ai shi sai ce wa man satara musliman, duk mutumin da ya rufa ma musulmi asiri a duniya, to Allah zai rufa masa shi ma a duniya da lahira. Kenan mafhumul mukhalafa kishiyar haka, wanda ya tona wa musulmi asiri, Allah zai tona masa a duniya da lahira. Kwarai da gaske.